Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 40 da mita 41 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji 'yan Thailand ɗin nan biyar da ke aikin gona a lokacin da Hamas sai garkuwa da su sun isa gida. Firaministan Isra'ila ya sanar da aiki tawagar masu shiga tsakani domin ci gaba da tattauna kan tsagaita wuta a Gaza. Shugaban ƙasar Ghana kuwa na shirin kafa wata doka da za ta sanya ido kan ɗa'ar ma'aikata, ciki har da ministocinsa.
Amma an kawo code of conduct, an shirya musu irin wani dokoki, wani ka'ida da ya kamata duk wanda aka bashi wani matsayi cikin gwamnati zai bi wannan dokoki cikin aikinsa, zai taimaka ma gari.
Mazauna jihar Nasarawa a Najeriya na nuna damuwa kan yawaitar haɗarin manya da ƙananan motoci a hanya, wai ita kwanar mutuwa.
To ire-iren wannan abun da yake faruwa nan, mu abun ma na ba mu tsoro, na ba mu mamaki. Tarka mai sun waɗe ya fi 10 nan. Wannan ba wai labari ba ne, a idonmu ne wannan abun ke faruwa nan.
Ya kamata ce ma gwamnati ta ɗauki mataki game da wannan hanya, yana ma talakawa da al'umma illa.
Akwai kuma labarin gasar hikaya ta, amma za mu fara da labaran duniya. 'Yan Thailand ɗin nan biyar da ake aikin gona a lokacin da Hamas ta yi garkuwa da su sun isa gida, kwanaki 10 bayan sun shaƙi iskar 'yanci. 'Yan uwa da abokan arziki na ta murna da koke-koke a lokacin da suka sauka filin jirgin sama da ke Bangkok.
They are in surprisingly good health. These Thai men have spent the last 10 days.
Wakilin BBC ya ce abin mamaki suna cikin ƙoshin lafiya, kuma tun da aka sake su suna asibiti a Isra'ila domin duba lafiyarsu. A yanzu dai za su wuce kai tsaye wurin iyalansu. A ranar 7 ga watan Oktoba 2023 ne, lokacin da Hamas ta ƙaddamar da farmaki kan Isra'ila, aka sace mutanen. Ministan harkokin wajen Thailand ya gode wa dukkan waɗanda suka taka rawa domin ganin an sako mutanen, inda ya ce a baya sun fidda ran za su sake ganin su. To Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce zai tura tawagar masu shiga tsakani Qatar domin fara kashi na biyu na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Sai dai ya nuna ɓacin rai kan yadda Isra'ilawan nan uku da Hamas ta saka a jiya Asabar suka koma gida, inda suka koma a kanjame cikin mummunan yanayi. Mr. Netanyahu ya kara da cewa Isra'ila za ta yi mai yiwuwa domin tabbatar da an sauko sauran da ake tsare da su da alkawarin kawo ƙarshen ƙungiyar Hamas. A nata ɓangaren, Hamas ta ce a shirye take a zauna tattaunawar, amma ta zargi Isra'ila da jan ƙafa wajen ba da damar shigar da kayan agaji kamar yadda aka cimma a yarjejeniyar tsagaita wutar. Ƙungiyar agaji ta Red Cross da ke sahun gaba a musayar fursunoni Falasɗinawa da Isra'ilawan da aka yi garkuwa da su ta buƙaci a gaggauta ba su taimakon gaggawa, kasancewar bakwai daga cikin Falasɗinawan ba su da lafiya. Ministan harkokin wajen Iran ya ce a shirye Tehran take domin tattauna kan batun kera makaman nukiliya da takunkuman da ke kan ƙasarsa, amma ba domin salon takurawa da Donald Trump yake yi ba.
In a statement published on Telegram, Abbas Araghchi said negotiating from a
Wakilin BBC ya ce a sanarwar da aka wallafa a shafin Telegram, Abbas Araghchi ya ce tattauna da wanda ake yi wa kallon mai rauni ne babu abin da za ta haifar sai miƙa wuya. Shugaba Donald Trump dai na ƙara matsa lamba kan shirin makamin nukiliyar na Iran, inda ko ranar Talata da ta wuce ma sai da ya ƙara lafta sabbin takunkumai kan Iran ɗin da wasu jami'an gwamnati. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Tsohon shugaban ƙasar Faransa da kotu ta samu da laifi Nicolas Sarkozy ya ce zai dakatar da dukkan ayyukan da yake yi, ba kuma zai ƙara magana da 'yan jarida ba. Wannan sanarwar na zuwa ne kwana guda da ya zama tsohon shugaban Faransa na farko da aka makala masa na'urar da za ta dinga naɗar bayanan abubuwan da yake ciki. An dai buƙaci Mr. Sarkozy ya sanya abin har na tsawon shekara guda bayan babbar kotun ƙasar ta same shi da laifin ƙoƙarin baiwa alƙali na goro kan shari'ar da ake yi masa. Ana dai barin Mr. Sarkozy fita daga gidansa na tsawon sa'a 12 a kowace rana da zuwa kotu kan wata tuhumar da ta daban da ake masa. Nan gaba kaɗan ne za a buɗe rumfunan zaɓen 'yan majalisu a Kosovo. Prime Minister Albin Kurti da jam'iyyarsa na fatan sake ƙara ƙarfi a karagar mulki. Ya dai ƙara samun ɗaukaka da suna tun bayan ƙoƙarinsa na faɗaɗa ƙarfin ikon gwamnati har zuwa yankin da ƙabilar Sabiya ke da rinjaye a arewa. Sai dai hakan bai yi wa Tarayyar Turai da Amurka daɗi ba, waɗanda ke taimakawa ƙasar. A nasu ɓangaren, 'yan adawa suna suka kan matakan da gwamnati ke ɗauka, musamman ma dai kan batun bunƙasa tattalin arziki. To ƙarshen.
Labaran duniyar kenan. Kuma da sai kuma rahotanni, ƙungiyar agaji ta Red Cross ta bayyana ƙarin damuwa game da hali da kuma yanayin da ake shiga yayin musayar mutanen da aka yi garkuwa da su a Gaza da kuma Falasɗina fursunonin da ke Isra'ila. Ƙungiyar ta buƙaci dukkan ɓangarorin da ke musayar da su rinka sirrinta yanayin musayar a nan gaba. Tun da farko dai mayaƙan Hamas sun tasa ƙiyar Isra'ila wanda suka yi garkuwa da su, inda suka sanya su karanta sanarwa kafin su miƙa su ga ƙungiyar agaji ta Red Cross a jiya Asabar. Ga ƙarin bayani a rahoton Aisha Sharif Bafa.
Isra'ilawa ukun da Hamas ta saka a jiya Asabar, abin da ya ɗagawa 'yan uwa da iyalansu da ma 'yan ƙasarsu hankali. Likitoci sun ce suna fama da ƙarancin abinci mai gina jiki. Cikin wata sanarwa ta bidiyo da ya yi a yayin da yake ziyara a Amurka, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana rashin jin daɗinsa a game da halin da aka sako mutanen uku.
שוב ראינו מה זה מפלצות החמאס.
Ya ce mun ga yadda yanayin mutanen uku na baya-bayan nan da Hamas ta sako suke, ba mu ji daɗin ganin su a haka ba. To amma ba komai, abin da ke gabanmu a yanzu shine muga an sako sauran Isra'ilawan da aka yi garkuwa da su, kuma za mu yi duk mai yiwuwa domin tabbatar da hakan. A ɓangare guda kuma, ƙungiyar agaji ta Palestinian Red Crescent ta ce daga cikin mutum 183 da Isra'ila ta sako a jiya, akwai mutum bakwai da ke matuƙar buƙatar agajin gaggawa bisa la'akari da yanayin da aka sako su. Kazalika iyalan Falasɗinawan da aka sako a jiya sun riƙa murna da farin ciki bayan ganin 'yan uwan nasu. Kawo yanzu dai Hamas ta saki mutum 21 da take garkuwa da su, yayin da Isra'ila kuma ta sako Falasɗinawa fursunoni 566 tun bayan fara aiki da yarjejeniyar tsagaita wuta. Kazalika a gobe Litinin ne kuma za a fara tattaunawa akan zagaye na biyu na yarjejeniyar. Kafar yaɗa labaran Isra'ila ta ce nan gaba a yau ne wakilan Isra'ila za su tafi zuwa Doha inda za a yi tattaunawar. A wani labarin kuma, 'yan Thailand ɗin nan biyar da Hamas ta yi garkuwa da su sun isa gida kwanaki 10 bayan an sako su. 'Yan uwa da abokan arziki na ta murna da koke-koke a lokacin da suka sauka filin jirgin sama na Bangkok.
Rahoton da Aisha Sharif Bafa ta haɗa mana kenan. To shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya bayar da sanarwar shirin kafa wata doka da za ta shafi dukkan ɓangarorin ɗa'ar manyan ma'aikatan gwamnati, domin a tabbatar ministoci da sauran manyan ma'aikatan ƙasar suna gudanar da ayyuka da sauran al'amuransu na aiki cikin tsafta da gaskiya da kunya da kuma bisa dacewa. Shugaban ƙasar, wanda ya bayyana haka a lokacin da yake rantsar da sabbin ministocinsa, ya jaddada cewa gwamnati ba za ta lamunci girman kai da almubazzaranci da wulaƙanta dukiyar jama'a ba. Kan haka ne Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya nemi jin ta bakin Abdulhamid Isa, wani ɗan jarida kuma shugaban cibiyar cigaban zango a ƙasar ta Ghana.
Gabanin shi shugaban kasa ya kawo wanga shawara, lokacin da yake zuwa faɗin Ghana duka baki ɗaya yake buƙata mutane a jefa musu kuriya, ya yi wanga alkawali kamar in shi ya zo ko ya samu mulki zai kokarta ya shirya irin wani abu kamar haka. Shi yasa da ya samu mulki ya ce kamata ne ya cika alkawali, don kagan su da yawa muna samun duk wayanda aka sa su shugabanni ko an ba su wani matsayi cikin gwamnati, shi ka ga mai shi ya zo da shi nashi shiri bai biye da irin yanda shugaba yake. Za a same shi an ba shi ministan kasa, yana jagoran wani ɓangare na tattalin arziki for example, shi ka samu ya zo shi ya kawo da nashi ra'ayi, ga motoci, ga ababai, ga allowances da dama, ga yadda shi yake yin abin shi da son zuciya. Amma an kawo code of conduct, an shirya musu irin wani dokoki, wani ka'ida da ya kamata duk wanda aka bashi wani matsayi cikin gwamnati zai bi wannan dokoki cikin aikinsa, zai taimaka ma gari kuma zai kawo irin daidaituwa cikin abin da duka ake buƙata na ci gaban gari, zai taimaka musu cikin aikinsu insha Allah.
Wato da abubuwa sun taɓarɓare kenan a tsakanin jami'an gwamnati.
Eh, tsohon gwamnatin da ya shuɗe akwai wani ababen da mutane ke gan kamar bai dace ba. Shi a samu wani da ya zama shugaba na wani ministry da aka appointin shi, da ya zo yanzu yake da izza, yanzu ya gwada musu yadda shi yake. Sai kawo wasu dokoki ya takura ma mutane, irin tafiye-tafiyen da ake yin za a je Turai a je a yi wani buƙata. Shi ka gan jama'a da dama an ce ana bata arziki, ana barna arziki, yana son ya kiyaye irin wannan ababai gari ya ci gaba.
To menene muhimmancin wannan mataki da shi sabon shugaban ƙasar Ghana yake ƙoƙarin bi?
Eh, abin da zai taimaka ma gari, wani lokaci ana barna arziki a wayi gari, abin da bai kamata a sa arziki da dama ba shi a ji ana sa arziki don me ba regulation, ba code of conduct. Dama in zaka shiga cikin kowane aiki akwai rules and regulations. To rules and regulation gwamnati shine wanda His Excellency John Dramani Mahama yake so ya shirya ma wayanda zai ba su matsayi su taimaka mai mulkin gari. Shi yasa abin da zai taimaka magana duka baki ɗaya, in dai Ghanaians ko wayanda aka ba su matsayi suka yi aiki da wannan, zai taimaka ma gari. Mu kiyaye wani barna arziki, mu kiyaye wani izza, mu kiyaye wani taurin kai, a kiyaye ma yanda ake magana da Ghanaians.
To amma ya kaga karɓuwar wannan ƙuduri?
Eh, mutane da dama, civil society groups masu farin hula da dama sun goyi irin bayan wannan tsarin da yake so ya kawo. Mutane da dama sun amince kuma sun dace da irin wanga kira, suka ce kira haka zai taimaka ma cin gaban gari.
To amma kuma abu ne mai yiwuwa a aiwatar da hakan?
Abu ne mai yiwuwa, abu ne mai yiwuwa tabbas za a yi don zai taimaka ma gari, kuma abin da zai taimaka ma gari mutane da dama suka amince shi kenan zai aiki, don ministers shi duka su duka sun yi alkawali kamar za su bi wannan dokan da zai kawo, don me dokan zai taimaka ma gari. Shi yasa abin da zai tabbatar kuma ba wani damuwa.
Abdulhamid Isa kenan, wani ɗan jarida kuma shugaban cibiyar cigaban zango a ƙasar Ghana. To a Najeriya, al'ummar ƙasar na ci gaba da alhini na irin rasa rayukan mutane da dama da ake yi a sanadiyar haɗarin tankar man fetur da sauran manyan motoci da ke safa da marwa a bato titunan biranen ƙasar. Rundunar kiyaye haɗura ta ƙasa a jihar Nasarawa ta ce tana aiki tukuru domin lalubo hanyoyin da za a bi wajen rage akuwa haɗuran, ciki kuwa har da ɗaukar matakan ba sani ba sabo kan waɗanda ba sa bin dokoki da ƙa'idojin tuƙi domin rage afkuwar irin waɗannan haɗura. Ahmed Wakili ya yi mana nazari kan wannan batu, ga kuma rahoton sa daga jihar Nasarawa.
A nan ina Total Runabout ne da ke garin Kefi, inda ake wa wurin lakabi da kwana mutuwa. Wannan dai roundabout manyan motoci da dama sun faɗi, kuma hakan ya kai ga laƙume rayukan al'umma. Da hakan ya sa gwamnatin jihar Nasarawa ta yunƙuro ta zo ta duba wannan wuri, kuma ta ɗauki alkawarin yin flyover domin rage haɗura da ke yawan faruwa a wurin. Kuma al'umman da ke kasuwanci a wannan wuri sun zaƙu da su ga an ɗauki mataki.
A daidai wajen akwai ƙaramar kasuwa da ke ci ba dare ba rana, ga kuma cunkoson mutane da ababen hawa, abin da ake ganin na ɗaya daga cikin abin da ke janyo haɗarin kenan a wajen. Da wuya a wuce mako guda ba ya haɗarin mota ko na mashin ba a wajen. Abin kuma yawancin lokuta da dama kan kai ga rasa rai da kuma jikata mutane. To ko me mutanen da ke hada-hada a wannan shatale-tale za su ce dangane da afkuwar haɗari a wajen?
To ni sunana dai Ladi Lawal. Gaskiya muka ga mutum a baki hanya muna gaya mai ƙoƙari ya cece da rayuwarsa, saboda wato wuri mummunan wuri ne. Wannan moto ta gangaro baka iya sani, sai dai kawai ka ji ana ihu kafin kawai ga ta daga ta halakar da kai. Dan ko a kwanan nan ma kotan mu haka bohol wannan ta kashe mutane a nan ba adadi. Wannan kuma tun daga can ne ta shafa burki ta ji ba burki. Haka ihu wasu suka kauce, wani kafin kauce pipe nasu da suke haka ruwa ya karkashe mutane da yawa.
Ni mai suna Small Magaji Bagaji. Abubuwan da yake faruwa a nan roundabout na Total na abubuwan ya ɓaci ya lalace. To ire-iren wannan abun da yake faruwa nan mu abun ma ana ba mu tsoro, na ba mu mamaki. Tarka mai sun waɗi ya fi 10 a nan. Wannan ba wai labari ba ne, a idonmu ne wannan abun ke faruwa nan. Dan mu mazaunan nan wurin ne, abubuwan da muke ganin shi ana abun ya lalace. Dan idan tanka mai ya faɗi, jama'a al'umma kuwar kuwa na fito da kaka san kama abu ya zama to wawa kamar fashi na abun. Wannan ya ɗauki roba, wannan ya ɗauki wannan, a zo ana satan mai, ana ɗiba mai. Wannan abubuwan da ake yi nan yayi yawa.
Sunana Ismaila Isa. Ya kamata ce ma gwamnati ta ɗauki mataki game da wannan hanya, yana ma talakawa da al'umma illa, saboda wannan hanya hanya ne na highway, federal way.
Hukumomi a jihar Nasarawa dai na cewa suna sane da abubuwan da ke faruwa a wannan shatale-tale. Assistant Co-Commander Awwal Magaji Muhammad jami'i ne a hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta Najeriya reshen Kefi da kewaye a jihar ta Nasarawa.
Na farko muna wayar da kan jama'a da ilmantar da su ta yadda za su yi tuƙi a bisa hanyoyi ba tare da an samu crash ba. Idan muka zo guri, kafin mu fara wato hukunta mutane, sai mun fara ilmantar da su, sannan a tafi. Duk wanda ya yi muka kama shi, za mu ba shi tara gwargwadon abin da ya yi. Mutane su kula da dokokin hanya, su bi ka'ida. Me maganin wannan abun? Solution na wannan na dindindin shine a yi gadar sama wadda wannan traffic, wannan masu tafiya wannan irin wannan tafiya za su bi kawai su wuce.
Abin jira a gani a nan shine Ko haƙar hukumar kiyaye afkuwar haɗura na ganin an kawo ƙarshen yawan haɗura da ke afkuwa a shataletalen za ta cimma ruwa? Kazalika ana kuma danganta faɗuwar motoci musamman manya da kuma afkuwar haɗura a titunan Najeriya da rashin kyawun titunan, yayin da wasu ke ganin rashin bin ƙa'idojin hanya ce ke haddasawa. Masana dai na da yaƙinin cewa kamata ya yi hukumomin ƙasar su ɗauki matakan ilmantar da direbobi wajen yi musu bita ko da yaushe kan yadda za su riƙa tafiyar da sana'arsu cikin ƙa'ida. Kana a ci gaba da nuna wa al'umma haɗarin zuwa kusa da babban mota bayan ta faɗi don ɗiban kayan da take tafe da shi. Ahmad Wakili, sashen Hausa na BBC daga Kefi, jihar Nasarawa a Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura kwata a garin Loko na jihar Nasarawar Najeriya. Haka lokacin yake a yankin Banana na ƙasar Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin kun ji cewa 'yan Thailand ɗin nan biyar da Hamas ta garkuwa da su sun isa gida bayan kwanaki 10 da sakin su. To yanzu kuma sai filinmu na hikayata, inda a yau za mu kawo muku labarin Wanda Ya Ƙi Ji, wanda Jamila Lawal Zango da ke zaune a gida daura da makarantar Darul Ilmi a Zangon Shanu Samarin Zaria a jihar Kaduna ta rubuta, kuma Aisha Sharif Bafa ta karanta.
Zazzafan zafin da ke zafafa illahirin al'umma ya haɗu da mummunan yanayin da nake ciki, ya haifar da ƙuncin zuciya da damuwa a gare ni. Na kai hannu bisa goshin Amira da take nishi sama-sama, ina jin yadda zafin jikin take ƙara tsananta. Wayyo Allah, ni Aminatu. Gwajin jini ya sanya ni cikin masifa. Ai dama duk wanda ya sai rariya. Na ƙarasa magana cikin shashshekar kuka ina kallonta a daidai lokacin da ta ce, "Wash, mama, ruwa zan sha, wayyo ƙafafuna, mutuwa zan yi." Ta dasa aya tare da bubbuga ƙafarta a saman katifar da take kwance. Na laluba ma'ajiyar maganin su da nufin na yi katarin samun magani, amma babu komai. Uwa ita ce ginshiƙi ga rayuwar 'ya'yanta, sai dai na bambanta da sauran iyaye. Na zama maƙetaciyar uwa, na biyo zuciyar muguwar nama, na sanya su cikin halin ƙaƙanikayi duk a dalilin son zuciya, wanda na san ba za su taɓa yafe mini ba. Na miƙe tare da ɗaukar ta sai ka ce sabon kamu, yayin da kaina ke juyawa tamkar ana murza sitiyarin motar da aka ƙurewa maleji da ke sharara gudu a saman titi. Na fakaici idanun mutane na ajiye ta tare da yi mata kallon ƙarshe. Da sauri na bar gurin bayan na sanar mata da cewa babu jimawa zan dawo. Cikin sanyin jiki da ƙoƙarin yi wa duniya ban kwana, na sanya gubar cikin bakina ina mai gaskata hakan shine damata ta ƙarshe a gare ni. Tausayin yarana da halin da za su kasance ya sa na ji tamkar na fasa ƙudurina. Ban ƙara fahimtar komai ba sai buɗe idanuna na yi na ɗora su a kan fankar da ke faman jijjiga kanta da nufin samar da iska. Kash! Mutuwa ba a miki dole. Na furta hankali tare da mai da idanuwa na kan fuskar likitan da ke ƙoƙarin zuƙe allura a cikin sirinji. Nasiha ta fara mini tare da barkan an yi saurin kawo ni asibiti kafin gubar ta wa rayuwa ta illa. Ba tare da na furta kalamin komai ba, na fara tuno lokacin da ya shuɗe wanda na zamo silar buɗewar shafin kundin baƙar ƙaddara ta. Aminu masoyina ne wanda muka shafe shekaru 3 muna tare har aka yi mana baiko. Ana jibi ɗaurin aurenmu. Mahaifina ya umarce mu mu je mu gwajin jini. Kwatsam, likita ya sanar mana da sakamakon jininmu, wato AS ne, tare kuma da ba mu shawarar mu haƙura da junanmu domin ceto rayuwar 'ya'yan da za mu haifa daga cutar amosanin jini wato sikila. Bayan ya yi mana faɗa sosai kan ya kamata mu yi gwaji tun kafin soyayyar ta yi zurfi. Halin da muka shiga ya fi na matafiyin da ya rasa guzurinsa a tsakiyar Sahara. Sai muka ji lamarin bambara kwai wani namiji da suna Hajara. Musamman ma ni da nake murna zan huta da matsin da nake fuskanta daga matar mahaifina. Take muka karyata sakamakon. Ya kawo shawarar mu je wurin ƙanin abokinsa.
Shi ma yana aiki a ɗakin gwajin jini. Amma bata sake zane ba don sakamako ɗaya ya nuna, wanda nan take yanke jiki ya faɗi. Ya shiga tsananin damuwa. A raina na ƙudurniyar a yi abin da za a yi, mahaukaci ya ɗauki rigar kurma, ai faɗar likita ba ta Allah ba ce. Da kuma hankali na dawo jikina, na tuna da wani shiri kan cutar da wata likita ta yi bayani a gidan rediyon BBC Hausa. Sai na sa wa zuciyata dangana, ina fatan hakan shine ya fi alkhairi a gare mu. Na san akwai soyayyar da babu aure. Bayan fitowar mu ya durƙusa cikin hawaye yana roƙona kan na amince mu takardar bogi. Hasashe ne ba lalle mu haifi yara da cutar ba. Tsananin sansa ya ƙara mamaye ni, da ji zuciyata ta raunana. Da na ƙara tunanin bayanin likitan sai na ga in har ne hakan ban yi wa yaran da za mu haifa da cutar adalci ba. Sai na ki amincewa na fice ina kuka. A kan hanyata ta komawa gida sai ga kira. Bayan na ɗaga na ji muryar mai gwajin jinin inda ya sanar da ni cewa Aminu ya ƙara yanke jiki ya faɗi, wanda hakan ya sa dole na koma asibitin. So makaho da halin da nake ciki suka yi nasarar makantar da zuciyata na amince. Bayan ya mini alkawarin duk wuya duk rintsi ko ana ha maza ana ha mata, auren mu mutuka raba. A tunanina wannan hanya ita ce mafita a gare ni ba tare da sanin tsani na taka wanda ya zame mini gaba kura baya siyaki ba. Na yi haihuwa biyu duk lafiyayyu. Haihuwa ta ta uku Fatima bata rufe shekara ba ta fara rama. Kumburin ciki da gudawa da amai. Ko da muka dangana da asibiti, likita ya sanar da mu cewa sikila ce, wanda hakan ya haifar mini da kartawar ciki tare da ziyarar ba haya sau ba adadi. Iyayenmu suka shiga matuƙar damuwa ganin mun haifi 'yarmu da cutar sikila. Duk da cewa gwajin baya nufin dakatar da iko na Ubangiji, sai suka jagorance mu zuwa sake gwajin. Sun yi matuƙar mamakin jin sakamakon jinin inda take suka umarci ya sake ni. Ganin da gaske suke, muka sanar da su gaskiyar lamarin. Nadamar rashin ɗaukar gwajin da muhimmanci da tura mu ba tare da wakili ba ya shige su. Mahaifina ya tursasa rabuwar mu, sai na ƙi don tunanin makomar 'ya'yana, kuma ba na son na fuskanci ƙalubalen zawarci da ƙuruciyata, wanda hakan ya sanya ya fushi ya tsame hannunsa daga lamarina. Ganin irin wahalar da take sha, na yanke shawarar tsaida haihuwa, amma haƙata bata cimma ruwa ba. Bayan na yaye ta, na ƙara samun wani cikin, na haifi 'yan biyu duk sikila. Da fari bai gaza da ɗawainiyar mu ba, amma da tafiya ta yi tafiya sai na fara ganin sauyi daga gare shi. Ranar da Hassana ta tashi da ciwo ne masa maganar kuɗi sai fara ƙorafin jarinsa ya karye har ya shiga na mutane. Tun da ya fita bai dawo ba. Bayan kwana biyu sai ga zungureriyar takardar shika tare da sanar da ni cewa ya bar min yaran kyauta. Ya kuma gargaɗe ni akan kan na neme shi don ba zan gan shi ba ya shiga duniya neman kuɗi. Mahaifina shafa wa idonsa toka ya ƙi duba maraici na balle hango tausayi na idanunsa. Sai ma kalmar wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba yake jifana da ita a duk lokacin da na kai masa kukana. Rashin mafita ya sanya na zaɓi mutuwa, amma da yake abin da ka shuka shi za ka girba. Sai lahira ta ƙi maraba da ni ta hanyar zana mini mai ara koma baya. Fahimtar mutuwa ba mafita ba ce ga matsala, domin bayan azabar da Allah ya tanadarwa wanda ya kashe kansa, azabar raɗaɗin mutuwa sun isa nutsar da bawa ya karɓi ƙaddararsa. Da isa ta inda na je, na ajiye Amira daga cincirin da mutane. Take idanuwana suka gane mini ƙawarta a shimfiɗa a gurin. Na fashe da kuka, na rungume ta ina fatan ina ma ana mayar da hannun agogo baya. Da ban biya soyayya ba, na tsinci Talata a Laraba. Amma ƙaddara ta riga fata. A hankali na ajiye tarihin rayuwar mahaifiyata da na gama rubutawa nake karantawa. Ganin yadda hawaye ya toshe idanuwana, bana iya shaida abin da ke rubuce a takardar. Tausayin kaina da na mahaifiyata cika zuciyata. Sai na rasa gane tsakanina da ita wacce ƙaddarar bogi ce ta fi jefawa a kuncin rayuwa. Shekaru na 28, abin takaici har yau sunan budurwa nake amsawa sakamakon rashin mijin aure. Don duk wanda ya fito da niyyar aure na baya ƙara waiwayata.
Idan ya fuskanci ina tare da lalurar amosanin jini da ta raunana wani sashi na jikina. Ba na iya tafiya sai da sandar ƙarfe. Abu ɗaya nake alfahari da shi, yadda mahaifiyata ta jajirce ta ba mu ilimi. Duk da ƙalubalen lalurata, hakan bai hana ni cika burina ba. Na zama cikakken likita da nake kula da kaina da masu lalura irin tawa. Na rubuta tarihin rayuwata don na shiga gasa da shi, domin ta hanyar ne saƙon zai riske al'umma cikin sauƙi kuma ya zamo izina a gare su. Zuciyata ta samu ƙarfi da karsashi matuƙa sakamakon dogon nazari da na yi. Cikin ikon Allah labarin ya kai ga zama zakaran gwajin dafi a gasar rubutattun labarai, inda bayan dubin al'ummar da ya ilmantar ya kuma zama mini sanadiyar samun karramawa mai yawa, sai ne matuƙar farin ciki ganin yadda ya shahara a kafafen sada zumunta. Take na gane alƙalami ya fi takobi.
Labarin Wanda Ya Ƙi Ji na Jamila Lawal Zango kenan da kuma Aisha Sharif Bafa ta karanta. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Muhammad Abdu.
Yau ne za a ci gaba da wasannin zagaye na huɗu a FA Cup, inda za a yi fafatawa uku. Blackburn Rovers da Wolverhampton, Aston Villa da Tottenham da na Plymouth da Liverpool. Kungiyar Anfield na fatan lashe kofi huɗu a bana kuma ƙarƙashin sabon coach Arne Slot, wadda take ta ɗaya kan teburin Premier League da tazarar maki 6 tsakani da Arsenal. Haka kuma ƙungiyar Liverpool ta kai wasan ƙarshe a Carabao Cup, tana cikin FA Cup. Ita ce ta ɗaya teburin Champions League da ta kai zagayen gaba kai tsaye. A jiya Manchester City ta kai zagaye na biyar a FA Cup din bayan doke Luton mai buga Championship da ci 2-1. Ita kuwa Leeds United ta yi rashin nasara hannun Millwall da ci 2-0, irin sakamakon da Bournemouth ta je ta ci Everton a Goodison Park. Newcastle ma ta kai bantanta bayan doke Birmingham 3-2, kuma Joe Willock ne zura mata biya raga. Chelsea kuwa ta yi ban kwana da FA Cup na kakan nan bayan rashin nasara a Brighton da ci 2-1, ita ta fara ci aka farke aka kuma kara mata na biyu. Kenan Chelsea za ta ƙara fuskantar Brighton a filin Amex ranar Asabar a gasar Premier League. Manchester United ce mai riƙe da kofin ta fara zuwa zagaye na biyar a FA Cup ranar Juma'a sakamakon yin nasara 2-1 kan Leicester City. A yau ne za a buga wasannin mako na 23 a La Liga da za a yi gumurzu tsakanin Deportivo Alaves da Getafe, Valencia da Leganes, Real Sociedad da Espanyol da Sevilla da Barcelona. A wasan farko a tsakaninsu Barcelona ce ta zazzaga 5-1 cikin watan Oktoban bara.
Sunana Sa'id Ewa mai Barcelona. Wasa ne da muke matuƙar buƙatar sa, kasantuwar a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico sun yi kunnen doki da Real Madrid. Hakan zai ba mu dama idan mun samu nasara a wasanmu da Sevilla wajen ganin mun rage tazaran maki da ke tsakaninmu da Real Madrid da su kansu Atletico Madrid. Ina sa ran kungiyata ta Barcelona za ta lallasa Sevilla da ci 5-0 ko kuma ci 4-0.
Tuni dai Real Madrid ta ci gaba da jan ragamar teburin La Ligar bayan da ajiya ta tashi kunnen doki 1-1 da Atletico Madrid a wasan hamayya na 'yan birnin Madrid. Karo na uku a jera babbar gasar ta mola ta Spaniya suna tashi kunnen doki 1-1. Kenan Real ta haɗa maki 50 da tazarar maki da ya kwal tsakanin da Atletico ta biyu.
A to, sunana Kamal Hauren Yara, wato Kamal mai Real Madrid. So wasa ya bugu, na faɗa wa mutane su daina tunanin wasa za a ci Real Madrid, wasa sai an tashi.
Sunana kaka mai Real Madrid. To, sakamakon wannan wasan dai bai zo mana da mamaki ba, duk da haka da mun so mun samu nasara kan shi wannan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atlético Madrid.
Wasu magoya bayan Real Madrid madarar ƙwallo kenan. A yammacin nan za a ci gaba da fafata da mako na 23 a gasar Premier ta Najeriya. Za kuma a kara tsakanin Niger Tornadoes da Plateau United, Bayelsa United da Rangers International, Abia Warriors da Sunshine Stars, Rivers United da Lobi Stars, Akwa United da Enyimba da wanda Kwara United ta ziyarci Ikorodu City. Wasa uku aka ajiye a gasa inda El Kanemi Warriors ta ci Nasarawa United ɗaya mai ban haushi. Haka ita ma Shooting Star ta doke Bendel Insurance da cin 1-0. Kano Pillars kuwa ta yi rashin nasara 2-1 a gidan Remo Stars. Daga ƙarshen shirin Carlos Alcaraz zai fuskanci Alex de Minaur a wasan ƙarshe a Rotterdam Open a yau Lahadi. Bayan da ya doke Hubert Hurkacz a dab da ƙarshe, mai shekara 21 ya yi nasarar cin 6-4 da 6-7 da 6-3.
Ta gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni, a kuma gaida Aisha Sharif Bafa da ta haɗa wannan shiri. Ahmad Wakili ya sada ni da ku. A gaida sauran abokanan aiki. Ni Badriya Tijani Kalarawi da na gabatar nake fatan kasancewa da ku nan da minti 30 da yarda Allah a cikin shirinmu na hantsi. Sai anjima.